بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Al'ummar musulmi na nan kusa da na nesa, gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Anas bin Malik a nan birnin Bauchi, domin ci gaba da darussan fiƙihun sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga hadisan cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. Darasi na 33 a yau 13 ga watan Rabi'un Al-Awwal, shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 9 kenan ga watan 10 na shekara ta 2022 miladiya. Idan ba ku manta ba, mun karanta zuwa hadisi na 103. Yau kuma za mu karanta sauran hadisan da suke cikin wannan babi na babu adabi qada'il haja. Da yardar Allah za mu karanta su gaba ɗaya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قيل له: قد علمكم نبيكم صلى الله عليه وسلم كل شيء حتى القراءة. قال: فقال: أجل، لقد نهانا أن نستقبل القبلة بغائط أو بول، أو أن نستنجي باليمين، أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو بعظم. رواه مسلم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: ارتقيت فوق بيت حفصة لبعض حاجتي، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى نبي الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة ببول، فرأيته قبل أن يقبض بعام يستقبلها. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والترمذي، وقال: حسن غريب، وابن خزيمة وابن حبان والحاكم، وصححه البخاري. وقال ابن عبد البر: وليس حديث جابر مما يحتج به عند أهل العلم بالنقل. وعن أبي بردة قال: حدثتني عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط قال: غفرانك. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وابن حبان والنسائي والترمذي، وقال: حديث حسن غريب. وعنده: إذا خرج من الخلاء. والحاكم وصححه، وقال أبو حاتم: هو أصح حديث في هذا الباب.
Barakallahu fik. Malam ya ce, wa an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qila lahu: qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a? Faqal qala faqala: ajal, laqad nahana an nastaqbila al-qiblata ligha'itin aw bawl, aw an nastanjiya bil yamin, أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي برجيع أو بعظم. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo daga Salman Alfarisi, Allah ya ƙara yarda ga Salman Alfarisi, ya ce an ce da shi, ana masa tambaya: Kada allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a? Yanzu ku annabin naku ya koya muku komi har da tsugunno? Qal faqala ajal. Mai riwayar hadisi ya ce, sai Salmanu ya ce, ƙwarai, laqad nahana An nastaqbila alqiblata li gha'itin aw bawl. Mu annabinmu ya hana mu a cikin koyarwarsa kar mu rinka fuskantar alƙibla ko wajen bayan gida ko wajen bawali. Aw an nastanjiya bil yamin, ya kuma hane mu kar mu rinka yin tsarki da hannun dama. Aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjar, kuma ya hana mu kar mu rinka yin tsarki da hoge ƙasa da guda uku. Aw an nastanjiya bi raji'in aw bi azm, sannan ya hana mu kar mu rinka yin tsarki da kashin dabbobi ko da ƙashi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito shi. Hadisi na biyu, an Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma qal, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar dan Khattab, yace: irtakaitu fawqa baiti Hafsata li ba'd hajati. Wata rana na hau saman gidan Hafsa domin wata buƙata tawa. Fara'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, sai na tsinkayo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya qadi hajatahu, yana tsugunne, mustadbiral qibla, ya bayawa alƙibla baya, mustaqbil Sham, yana fuskantar yankin Sham. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito, amma lafazin nan na Bukhari ne. Wa an Jabir ibn Abdullah, haka kuma an ruwaito wannan na uku daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda ga Jabir da babansa Abdullah. Qala Jabir, yace: naha nabiyullah sallallahu alaihi wa sallam an nastaqbila alqiblata bi bawlin. Annabinmu sallallahu alaihi wa sallama ya hane mu kar mu rinka kallon ko fuskantar alƙibla yayin yin bawali. Fara'aituhu qabla an yuqbada bi'am, amma ni kuma sai na ganshi kafin a karɓi ransa da kimanin shekara ɗaya, yastakbiluha, yana fuskantar alƙibla kuma yayin bawali. Rawahu Ahmad. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito, wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tirmidhi, wa qala hasanun gharib, wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibbana wal Hakim, wa sahahahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Wa qala Ibn Abdul Barr, al-Imam Ibn Abdul Barr hafizul Maghrib, yana cewa: wa laysa hadithu Jabir mimma yuhtajju bihi inda ahli al-ilmi bin naql. Wannan hadisin na Jabir baya cikin hadisan da malaman sanin hadisi suke kafa hujja da shi. Waɗannan hadisai guda uku duka suna magana akan abu guda ne, shi yasa muka haɗa su gaba ɗaya. Hadisin farko daga Salman Alfarisi, Allah ya ƙara yarda ga Salman Alfarisi. Abinda muka ji a cikin waɗannan hadisai shine, hadisi na farko yana nuna ba a fuskantar alƙibla yayin lokacin bawali ko kuma lokacin bahaya, kar mutum ya kalli alƙibla. Amma sauran hadisai guda biyun su kuma sai suka nuna ana iya fuskantar alƙiblar. Don haka yaya ake fassara waɗannan hadisai, yaya kuma ake aiki da su, yaya kuma fikihunsu yake? Wannan shine darasinmu a yau. Idan ba ku manta ba, muna magana ne akan laduban wato tsugunno. Don haka shin idan ka zo tsugunno, sawa'un a banɗaki kake ko a waje, ta ina za ka fuskanta? Sannan akwai bambanci tsakanin wuri da wuri a wajen yadda za ka fuskanta yayin biyan bukatanka na bayan gida ko kuma na bawali. Hadisin farko na Salman. Shin wane ne Salman? Ba mu taɓa jin hadisi akan Salman ba a baya, don haka muna da buƙatar bayani na tarjamarsa. A cikin tarjamar Salman Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske, kuma akwai abin ɗaukan izina ga dukkan musulmi, musamman kuma ma ga mutum matashi da ke neman bin hanya ta gaskiya. Wannan bawan Allah sahabi ne mai daraja daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka wahala saboda addini. Ɗan gata ne daga cikin 'yan gata a ƙasar Farisa. Kar ku manta, ƙasar Farisa a wancan lokacin tana daga cikin super powers na duniya, manya-manyan ƙasashe da ake ji da su a duniya a wancan lokacin, wanda su ne super powers a ɓangaren ƙarfi na tattalin arziki da ƙarfin siyasa da ƙarfi na soja da ƙarfin faɗa aji da kuma tsohon civilization. Ƙasar Farisa ta cika wannan. Ƙasar Farisa a wancan lokacin ƙasa ce wadda ta haɗa ƙasashe da yawa a yanzu. An fahimta ko? Ƙasashe da yawa na yanzu sun faɗa a cikin wannan daula ta ƙasar Farisa, wanda ya haɗa da ƙasar Iran da ƙasar Iraki na yanzu da kuma ƙasashen da suke maƙwabtaka da wannan yankin ciki, har ya shiga wani yanki ma na Turai, in banda inda ta yi iyaka da ƙasar Rum. Ƙasar Rum ita kuma sai ya zama lokacin ita take iko da ƙasar Sham. Ƙasar Sham a yanzu ita ce wani yanki na ƙasashen Larabawa da ya haɗa ƙasar Siriya da ƙasar Jordan da ƙasar Falasɗin da ƙasar Lebanon da sauransu. To ita kuma Daular Farisa sai zama ta yi iyaka da ita. To waɗannan ƙasashe a lokacin, shi wannan yankin da ya haɗa daga wannan ya tafi har zuwa wasu yankuna na ƙasar Turai, ita ƙasar Rum kenan. Ita kuma ƙasar Farisa sai zama tana iko da sauran yankuna mafi yawa na duniya, sai zama kamar sun kasa duniya ne kashi biyu. Amma nan yankin Afirka shi kuma yana zaman kansa, domin ƙasar Habasha ita ma a lokacin tana da ƙarfin faɗa aje a duniya, saboda ita ma tsohon civilization ne mai ƙarfi na duka ɓangarorin guda uku. To sai zama kamar yankuna na ƙasashen baƙaƙen fata suna ƙarƙashin Habasha, yankuna na ƙasashe na Turai suna ƙarƙashin Rum, yankuna na ƙasashe na gefen maƙwabtaka da Larabawa su kuma suna ƙarƙashin Daular Farisa. To wannan daula, daula ce wadda ta yi nisa har da tsari na addini. Tsari na addinin su, su Majusawa ne, suna bautar wuta ne. Kuma wannan bautar wuta ɗin tasu, wato wani tsari ne na addini da ya daɗe, wanda asalinsa akan tsafi ne aka gina. Don haka suna bautar wuta saboda suna gani wuta ita ce asalin tushen kowane fawa a duniya. Shi yasa ya zama ƙarfin ƙasarsu suna gani gwargwadon wannan wutar ne. Sai aka kunna wutar da ba za a taɓa kashe ta ba, ba za ta taɓa mutuwa ba. Duk lokacin da ya zama an ga ta yi ƙasa, za a sake ƙara bunkata. Don haka wutarsu ana tsammani a lokacin ma ta fi shekara 1000 tana ci, ba a taɓa kashewa ba. Don haka wannan shine abin da suke bautarsa. To shi Salman yana ɗan wancan ƙasar ne, kuma abin da suka waye da shi kenan, addinin majusanci. To ubansa basarake ne, kuma mai wadata ne, ɗan kasuwa, yana harkar, yana da gidaje waɗanda ake haya, yana da gonaki waɗanda yake ba da haya, sannan kuma gashi yana da sarauta. To yana son wannan ɗanasa Salman, gashi yaro ne matashi, amma yana gani kamar yaron nan zai yi kiriniya. Don haka sai ya sa aka riƙe shi a gida, ya sa masu gadi karta suna kiwonsa, suna gadinsa kar ya taɓa fita. Don haka shi bai waye ba, bai da abokai, bai zuwa ko ina, sai a gida kullum yake. Sai dai a rinka zuwa ana koyar da shi wannan addinin nasu na majusanci, tunda shi ana gani zai gaji gidansu, don haka ba za a bari ya ƙwace ba. To wata rana sai harkoki suka yi yawa wa ubansa. Don haka ya ga wannan yaro fa dole yanzu a fara barinsa yana fita don ya yi gogayya da mutane, kuma ya san harkar kasuwa, ya san kuma harkar gadon gidansu. Don haka sai ya zo ya kira shi, sai ya ce mishi, kaga kullum ina kulle ka, bana barin ka kana fita, saboda son ka nake. Idan na rasa ka komin ƙarancin lokaci zan wahala, kuma rashin ka zai fi mini tsanani sama da rashin duk dukiyar nan tawa da wannan sarautar. Ya ce don haka ka kula mun da kanka, zan baka dama ka fita ka fara shiga harkokina.
Amma kar ka yarda da abin da zai shagaltar da ni a kanka. Duk abin da ya faru da kai, ka yi aniya ka dawo. Sai yaron ne ya ce to, babansa ya ba shi dama ya fara fita. Yana fita, shi kuma ka san mutumin da bai saba ganin waje ba, sai zama akwai curiosity, duk abin da ya gani sabo sai ya ce zai leƙa ya gani. Yana fita sai ya ga waɗansu masu ibada ta addinin Kirista suna kulle a coci suna ibadarsu. Sai leƙa, sai ga suna ta wasu irin ibada mai kama da sallah. Kun san asalin tsohon alkawari na addinin Kiristanci akwai sallah a ciki, kamar yadda waɗansu ku suke ganin ƙasashe da yawa waɗanda suke amfani da tsohon alkawari irin na tsantsa na addinin Kirista wanda suka gada, ba kawai sun ji a wurin mishinari suka koyar da su ba, za ka samu suna yin sallah irin sallah irin tasu, tunda annabawa na littattafai na baya dukkansu sun zo da sallah. Kamar yadda yanzu kuke gani a ƙasar Ethiopia, in ka je wasu daga cikin cocinsu baka gani suna kama da Kirista irin na yanzu. Matansu suna sa dogayen kaya, suna rufe kansu, suna lulluɓe kansu, sannan mazan kuma suna sa dogayen kaya. Za ga dai sun yi maka kama da tsofin Kiristoci na da tun kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin addinin yana da kyau ɗinsa kuma ba a gurɓata shi ba. Don haka sai gansu suna sallah, sai abin ya burge shi. Sai je tambayi wani ya ce, me wannan da kuke yi? Suka ce addinin mu kenan. Shi wani irin addini ne wannan? Sai ce wannan addinin ai yafi namu kyau. Sai zauna ya ga akwai nutsuwa a cikin ibadar. Don haka sai bai tashi ba sai da yamma ta yi, sai da rana ta faɗi yana wurin, bai je hidimar da babansa ya aike shi ba, kuma bai dawo gida ba. Babansa kuma ya sa ana ta neman sa, hankalinsa ya tashi. Yau aka bar shi ya fara fita, yau kuma gashi an fara samun matsala da shi. Abinda ake tsoro ya auku kenan. Daga baya sai dawo da kansa. Baban ya ce, ka yaya ina ta neman ka, kaga masu nema ba za su shiga gidan ibada ba don ba za a yi tsammani yana nan ba. Sai ce ai na dawo da kaina. Ya ce ya aka? Ya ce baba ai na ɗauko labari ne. Wani labari ka samu? Ya ce na ga wasu suna wani ibada ya burge ni. Ya ce kana da wata ibada kuma banda tamu? Ya ce a wannan ai ya fi namu kyau. Ya ce a'a ba abin da ya fi namu kyau. Ya ce a'a baba kar mu ja da kai, wannan ibada ta fi tamu kyau, don haka ni wannan zan shiga. Babansa da ya ga wannan yaro zai zama masa haɗari sai ya kama shi ya ɗaure, ya sa masa turu da kaca, aka sa sarƙa aka ɗaure shi kamar bawa, aka bar shi, ya hana kar kowa ya gan shi. To amma da yake ɗan gata ne, ai akwai ma'aikata da aka sa masu hidima ƙarƙashinsa. Sai cewa wani, kaga inda na je cocin nan, je ka duba wurin, ka je ka tambaye su, sun ban labarin akwai, don na tambaye su ina ne tushen addinin, suka ce a Sham ne. To ka rinka bibiya mun duk lokacin da aka yi baƙi na malaman addini nan daga Sham, ka zo ka gaya mu. Suna nan suna bincika masa, tun da shi ma babban su ne, kaga mai wan an ba da wani abu zai san masa. Sai aka zo aka bashi labari cewa an yi baƙi. Yana zuwa kawai sai ya kwance kansa da kansa. Ka san ka bar wanda ya daɗe a cikin abu ya gane sirrin ta ina ake kullewa, ta ina ake buɗewa. Don kawai sai ya buɗe kansa, ya watsar da sarƙar, sai ya fita abinsa, sai ya tafi coci. Da ya je ya same su sai ya ce to ina shugaba? Aka ce gashi nan. Sai ce ni fa abin da ya kawo ni wannan addini zan yi, amma da gaske nake so in yi, ba a nan ba, can inda ake yin sa na gaske can nake so a kai ni. Ku tuna daga inda Farisa take zuwa can. Haka sai ya ce ni yaushe za ku tafi? Suka ce za mu tafi lokaci kaza. Ya ce to ina tare da ku. Ya zulle wa baban kawai sai ya bi su. Tafiya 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 har ƙasar Sham. Ana tafiya da shi, aka je da shi headquarter Kiristanci. Don haka yana zuwa sai ya ce ni na zo binciken addinin gaskiya ne, ni abin da ya sa na bar ƙasar mu ba komi nake so ba, addini ne kawai nake so in yi. Amma na ji a zuciyata cewa kamar wannan addinin shine na gaskiya, ya dai fi namu. Don haka wane ne wanda ya fi kowa nagarta da tsoron Allah a cikin wannan addini a nan? Aka ce mishi ai wurin fada ne zaka je, wanda ya fi kowa nagarta kenan. Sai aka kai shi wurinsa, sai ce ni ɗan sarauta ne, kuma ni ɗan masu arziki ne, amma na bari saboda addini. Don haka ka riƙe ne a wurinka in riƙa maka hidima. Da yake da gaske ke yi, sai zama kamar bawansa, yana ta masa hidima, yana zaune a wurinsa, yana zaune a wurinsa. Sai ya lura da cewa wannan ba mutumin kirki ba ne. Kullum aka kawo kuɗi na baiko Sai rinka karɓa yana taskacewa akan a raba wa miskinai, sai ba zai raba wa miskinan ba, sai yana sayan, yana canza su suna zama zinari da azurfa, sai zo yana ajiye su a wata taska, wani asusu nasa, yana ta tara kuɗi. Kuma yaron ya sani amma bai fallasa ba. Kwatsam sai wannan mutum ya faɗi ya mutu. Sai mabiyansa suka zo suka taru, aka ɗauko shi akan za a yi masa janaza ta girmamawa. Sai ce a'a, kun ga wannan ba mutumin kirki ba ne fa, bari in ga muku gaskiya, duk kuɗin da kuke tarawa na sadaka ci yake yi, sauran abin da ya rage kuma yana ta tarawa kansa. Gashi ne yana zaune ya ƙi aure, ba kowa, shi kaɗansa, amma ya tara kuɗi kuma yanzu ya faɗi ya mutu. Ya ce zo nuna muku inda kuɗin yake. Ya nuna musu, suka gani, suka tabbatar kuɗinsu ne. Suka kama gawar, suka san inda yana da rai ne suka sani. Yana gawan fa suka tsire shi, kuma suka jefe shi yana sama, suka wulaƙanta, suka jefar da gawar, ba su binne ta ba. Sai ya ce to yanzu ni har yanzu ina nan ina neman addini, don haka ku haɗa ni da mutumin da ya fi kowa nagarta. Sai aka ce mishi in haka ne ka je wajen wane. Ya tashi ya o, sai aka naɗa wani wanda zai zama madadin shi. Da yake an ga wannan na kusa ne, aka yi shawara da shi, aka ɗauko wani. To wannan sai zama mutumin kirki ne, mai zuhudu da gudun duniya, kuma mai taimako, duk abin da aka tara sai ya yi nagarta da shi. Ya ce kuma ka zai kwana yana ibada, yana tare da shi kullum, ya karu da shi. Ya mutu, aka sake sa wani irinsa, aka yi ta yi, aka yi ta yi. To sai aka zo aka sai wanda aka sa na ƙarshe sai ya ce gaskiya mutanen kirki sun ƙare daga kaina, duk wanda za a sa za a koma irin wancan ne. Haka in kana so ka yi ibada ta gaskiya, bari in gaya maka, mun karanta a cikin littafinmu akwai wani annabi zai bayyana, kuma ina tsammani kamar na ji alamun an ce ya bayyana, amma a ƙasashen Larabawa. Mu dai a littafinmu muna karanta labarin wani annabi, mun ɗauka a nan zai zo, amma na ji labarin wani ya bayyana a ƙasashen Larabawa. Don haka in addinin gaskiya kake so, je ka bi wannan mutumin. Sai ce shikenan, ta ina ne ƙasashen Larabawa? Aka ce masa ai tafiya ce mai nisa, tafiyan wata 2 ne. Don haka wannan mutum bayan ya masa wasiya sai faɗi ya mutu. Sai yana ta tambaya ta yaya zai iya je ƙasashen Larabawa. Sai aka samu waɗansu daga cikin fatake Larabawa sun zo ƙasar Sham za su koma. Sai je kai kansa, ya ce na zo na zauna a garin nan, kuma an yi ta mun alheri, na samu arziki mai yawa. Waɗannan arziki da na samu gaba ɗaya zan miƙa muku, ni ba dukiya nake nema ba, ba na zo fatauci ba ne da neman kuɗi, na zo neman addini ne. Zan ba ku duk abin da na mallaka, don Allah ku kai ni ƙasarku, ni kawai buƙata ta kenan. Shi bai san hanya ba, bai taɓa zuwa ta can ba. Suka karɓa, suka karɓe kuɗinsa, suna tahowa da shi tun kafin a iso Makka, tun da in ka fito ta Sham za ka bi ta Madina ne. Suna isowa Madina sai suka sai da shi. Sai suka ce gashi mun samo bawa, yana zaune fa yana cikin sai ji ana cinikinsa. Bayan sun kawo shi kusa da inda zai je din, sai suka sai da shi ba wani ba Yahude. Ba Yahude ne mai da shi bawa. Daga baya bayan ya ɗana shi, shi ma ya sai da shi wa wani ba Yahude daga cikin Banu Quraiza. Yana tabauta shi ko ya shiru. Shi ya san abin da ya kawo shi, amma an mai da shi bawa, ya yi shiru. Yana ta aikin ƙarfi, yana ta wahala. Wata rana sai ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi sallama ya bayyana, kuma ya yi hijira daga Makka ya zo wannan garin da shi yake ɗin. Yana zuwa sai ana labari, sai ya ji waɗansu daga cikin bayin ubangidansa suna cewa an yi wani baƙo fa, duk mutanen gari sun watse, an tafi can Kuba, an je ana taryan wani baƙo, wai ya zo da wani addini, wai ya ce shi annabi ne. Salman ya ce sai na ji kamar zan faɗi in suma saboda farin ciki. Sai na ji cap, ba mamaki mutumin da nake nema ne. Shi bai da wani labari cewa ya bayyana ta ina yake, shi dai ya zo nema. Don haka sai ya yi magana da ubangidan, ya ce aka ce mene? Ubangidan ya daka masa mari, ya ce ya kana aiki za ka bari kana wani maganan ana mai? Ya ce a'a, ni kawai na ji labari ne nake so in ji. Aka kwaɓe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya shigo gari.
Shi ko ya samu dama wata rana ya ɗan fita, ka san bawa za a aike shi zai je hidimar ubangidansa, sai ya je sai gashi sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wancan malamin da ya gaya masa ya ce ka je ƙasashen Larabawa, sai ce masa daga cikin siffofinsa da muka karanta shine baya cin sadaka amma yana karɓar kyauta kuma yana ci. Sannan daga cikin siffofinsa shine yana da wani hatimi na annabta a gadon bayansa. Iya ɗan abin da ya ji kenan ya riƙe. Yana zuwa sai ya tara 'yan kuɗinsa, sai kayan alheri, sai je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mishi, na ji ana magananka kamar an ce kai mutumin kirki ne ko? Sai Annabi ya masa murmushi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to tunda na ji an ce kai mutumin kirki ne, ni ina zaune a wuri kaza ne, ni bawa ne, shine na kama ka sadaka da kai da mutanenka. Sai ce to na gode. Manzon Allah sai karɓa, yana karɓa sai kira sabon sai ce ku ci. Sai ce ɗaya na ka masa na ce sadaka, shi bai ci ba, an ce masa baya cin sadaka. Sai ya koma ya sake aiki, ya sake aiki, ya tara kuɗi, sai sake kawo abun alheri wa Annabi sassa. Sai ce na zo ne yau ma zo gaishe ka, na ka maka kyauta. Yana ce kyauta, na gode. Sai ɗauka ya fara ci, sai ce ku zo mu ci tare. Sai ce biyu. To sai wata rana yana naina kiwon sai ya ce saura masa na uku. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya rasu, za a je janaza, za a tafi Baqi. Annabi hadda shi sallallahu alaihi wasallam a cikin masu tafiya, sai ya zo shi ma sai ya jona cikin tafiya. Yana zuwa ana tafiya kafaɗa da kafaɗa, sai ya dawo ta baya yana ta satar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zai gani, kuma mayafin Annabi yana lulluɓe a bayansa. Sai Annabi ya gane cewa wannan mutum ya zo ta bayansa, kuma sai ya gane wannan mutum ga yana da kiro wani abu yake so ya gani. Sai manzon Allah ya dan saukar da mayafinsa, yana gani kawai sai ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuka, sai kuka. Abin da ya fito da shi kenan, ya rabo da shi da garinsu, abin da ya raba shi da iyayensa, abin da ya raba shi da gatarsa. Ashe wannan mutum yake nema, yau gashi gashi nan. Ya riƙe manzon Allah yayi kuka, yayi kuka. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, Salman, an karɓi musuluncinka, amma je ka ci gaba da bautarka. Ba za ka gudu daga ubangidanka ba, kuma ni ba na yaudara, don haka je ka ci gaba da aikinka na bauta. To sai je ya yi, sai ya sato kafa kuma ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Salman, ka je ka nemi ubangidanka ya baka mukataba. Ai mun karanta mukataba. Ka je ka nemi ubangidanka ya baka kuɗin fansa, ya baka farashin da za ka fanshi kanka. Ya je ya tambayi ubangidansa, ubangidansa ya jibga masa kuɗi. Ya ce sai ka bani gonar dabino mai dabino guda 300 a ciki, bishiya 300, kuma sai ka ban ukiya 40. Wannan kuɗin a yanzu zai iya kaiwa biliyan 1. Ya ce sai ka biya wannan kuɗin. Sai zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya tara sahabbai ya ce a'inu akakum, ku taimaki dan uwanku. Sai aka fara haɗa kuɗi, aka fara kawo dabino tukunna, ana kawo masa iri, irin wanda za a dasa. Aka riƙa kawo, wannan ya kawo 15, wannan ya kawo 20, wannan ya kawo 10. Salman ya je shuka gona, ya ce guda 300 daidai aka tara. Ya ce wallahi ko guda ɗaya ba wadda ta mutu, dukkansu suka tashi. Gona ta yi kyau, ubangidansa ya ga ya kai iyayen da yake so, ya ƙirga ya ga guda 300 sun yi kyau, ya ce to ɗaya saura kuɗi. Sai dawo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko wani sile na zinari ƙwaya ɗaya sai ya bashi, sai ce je ka biya. Ya ce ya Rasulullahi, wannan guda ɗaya a cikin ukiya 40. Ya ce me zai? Ya ce ya Salman, je ka biya kuɗin da ake binka. Wannan ɗan curin zinari ɗin nan. Sai ce to ya Rasulallah. Yana ɗaukawa ya je kai musu, suna aunawa sai suka ga ya cika ukiya Ukiya 40 daidai iya kuɗin. Kuma wannan kuɗin inda za ka haɗa shi ba zai kai ukiya ɗaya ba ma. To da ukiya ɗaya ya kai kusan gram 200, kusan kuɗin zakka kenan, nisabin zakka. Amma ana ɗorawa kawai sai yayi nauyi ya bunƙasa, sai kai gwargwadon abin da ake nema. Kawai sai suka ce daga yau an tahur. Sai zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fanshi Salman da kansa, shi yasa ake ce mishi Salman maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi maulan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kasancewar yana cikin harkar bauta, sai zama yaƙuƙuwan da aka yi na farko na Badar ba a je da shi ba, yaƙin Uhud ba a je da shi ba, amma daga kan yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab, har zuwa rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa rabuwa da Salman ba. Wannan shine kuma wanda yana zuwa an je wurin yaƙi da shi ya fara bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara akan dabarbarun yaƙi, ya ba shi shawaran da aka tona aka haƙa ramin wato Khandak ɗin, wanda ya zama shine sanadiyar samun nasara a Ghazwatul Ahzab. Haka kuma ya zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya bashi tsawon kwana. Kaga duk wannan daɗe wanda yayi da addinan da ya zaga, ya bi addinin Kirista, ya zo ya bi na Yahudawa, bayan ya yi addinin bautar wuta na shirka, sannan yanzu kuma ya yi musulunci. Kuma a musuluncin Allah ya bashi tsawon kwana har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, Abubakar ya yi wafati, Umar ya yi wafati. A lokacin Umar kuma da aka zo zuwa yaƙin Qadisiyya, da yaƙin da aka je aka ci ƙasarsu tare da shi aka je, kuma yana cikin kwamandojin yaƙin, ya fita a ƙasar da gudun hijira, yanzu kuma ya dawo a matsayin sojan manzan Allah sallasa. Aka je aka ci ƙasarsu, sannan kuma ya dawo. Umar ɗan Khattab ya zo yi wa Fati, Uthman ibn Affan ma ya naɗa shi gwamna. Daga baya ya zo ya rasu a lokacin khalifancin Uthman ibn Affan, shekara ta 33 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai kun ji labarin Salman, ai daga jin wannan kasan lalle akwai abun ɗaukan izina. Allah ka ƙara yarda ga Salman. To Salman yake cewa waɗansu ne mushrikai suka tambaye shi, saboda ka san ai ba wanda yake yin addini bisa basira irin su Salman. Ba wani abun da zaka nuna masa akan addini da kishin addini irin haka, tunda shi daga tushe, kuma shi ba wa'azi aka masa ba, shi da kansa ne wa kansa wa'azi, kuma ya wahala kafin addini. Shine wasu suke ce mishi, wai yanzu ku wannan addinin naku, wai annabinku har kashi ya koya muku? Magana ce ta izgili. Shi kuwa saboda izza ta addini ya ce ƙwarai da gaske ba abin da ba a koya mana ba, ai mu a cikin addini ba wani abin da aka bari. To bari ka ji, a cikin abin da ya shafi tsuguno an koya mana ga inda za mu fuskanta da inda ba za mu fuskanta ba. An koya mana in ka gwada ya za ka yi tsarki, da wani hannun za ka yi tsarkin, da wani irin abu za ka yi tsarkin, komi mu an koya mana. Saboda alfahari da nuna ɗaukaka irin ta addini. Hadisin da muka ji na biyu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce shi ne ya hau kan saman gidan Nana Hafsa. Nana Hafsa ‘yar uwarsa ce, don haka shi ƙani ne a gare ta. Sai zai hau kan saman gidanta, yana hawa sai ya tsinkayo Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma a banɗaki. Sai ya tsinkayo shi yana tsugunne, amma ya ga yana fuskantar wato Sham, yana nufi yana fuskantar ta inda wato Baitul Maqdis yake kenan, kenan ya ba wa ɗakin Ka'aba baya kenan. An gane ko? Shine ma'anan mustaqbila, mene mustadbira alqibla, ya ba wa ɗakin Ka'aba baya, mustaqbila asham, yana kallon ɓangaren Sham. Wannan hadisin kuma ya zama kamar yana faɗan akasin abin da ke cikin hadisin Salman kenan. Ya ce ya ga Annabi sallama da kansa, amma bayan annabin sallallahu alaihi ya ce kar a kalli alƙibla. A hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya ce kar kuma a baiwa alƙibla baya. Nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila alqiblata bi gha'itin wala bawl aw an nastadbiraha. Kar mu rinka kallon alƙibla kuma kar mu bawa alƙibla baya.
To gashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga yayi haka. A hadisi na uku kuma, hadisin Jabir, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana fuskantar alƙibla, amma kuma ni na gan shi da kaina kuma yana fuskantar alƙiblan yayin da yake bawali. Kuma na gan shi a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne, ballantana ka ce daga farko-farko ne aka soke hukuncin. A'a, a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne na gan shi haka. Hadisai guda biyu na farko dukkansu suna cikin Sahihain. Na farko yana cikin Muslim, na biyu kuma yana cikin Bukhari da Muslim duka biyu. Amma wannan na ukun, Imamu Ahmad ne da wasu daga cikin ashabu sunan, banda Imamu Nasa'i kenan, suka ruwaito. Sannan hadisin dai ya inganta kamar yadda malamai suka ce, duk da cewa shi Ibnu Abdulbar ya ce hadisin wato baya da inganci, amma wannan magana ce wadda shi ne yake da ra'ayinta da shi da waɗansu daga cikin malaman hadisi. Sun ce saboda daga cikin marwaitan hadisin akwai Aban ibn Salih, sun ce kuma shi a wurinsu bai inganta ba, amma da shi da Ibnu Hazm dukkansu sun ce bai inganta ba. Amma kuma waɗansu daga, amma sauran malamai kuma sun ce a'a, kamar malaminmu Sheikh Abdulkarim Al-Khudair ya ce Aban ibn Salih thiqa ne, don haka hadisi dai ya inganta. Sauran malamai na hadisi mafi yawa duka sun inganta wannan hadisi. Don haka mun ji hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Jabir dan Abdullahi suna nuna ya halatta a kalli alƙibla, haka ne? Ko kuma a baiwa alƙibla baya yayin tsuguno. Mun ji kuma hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda shi baya nan, da kuma hadisin Salmanul Farisi, shi kuma ya ce kar a kalli alƙibla. To abin da malamai suka yi ƙoƙari shine yaya za a yi da waɗannan hadisan, wanda yana cikin abin da za mu ji yanzu daga cikin fiƙihun hadisan. Kafin nan da muka ji an ce kila lahu, bi ma'ana qala lahul mushrikun, kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya ta Imamu Muslim, da ya ce alkhira'a, an koya muku hadda alkhira'a. Alkhira'a daga alkhira. Alkhira shine alhadath, shine fitsari ko bayan gida. To amma an ce alkhira'a shine yanda ake tsugunno domin yin bawali ko yin bayan gida, shine yake nufi har tsuguno an koya muku. Daga ciki ya ce au an nastanjiya bi raji'i. Arraji' shine arrawsu aw al'adira, shine kashin dabba, shine arraji'. An kira shi arraji' saboda li'annahu raja'a an aslihi, da asalinsa yana matsayin wato yana matsayin ciyawa ko yana matsayin abin da dabba ke iya ci, she gashi kuma daga baya ya zama amma ya zama kashi. Amma inda zaka bubbuɗe zaka iya ganin alamar ciyawa, ciyawar da take cikin kashin dabba ko kashin shanu, shi yasa ake ce masa raji'. Aw azm, ko ya san al'azm shine kashi, kashin dabba kenan da aka ci nama aka gwagwaye, daga baya aka jefar da kashin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar a yi tsarki da ɗaya daga cikin waɗannan. Kar ka ɗauki kashin shanu ko na tumaki ka ce za ka yi tsarki da shi ko da busasshe ne. Sannan kuma kar ka ɗauki ƙashi ka ce za ka yi tsarki da shi ko da an jefar da shi. Da ka ji ya ce alƙibla, an ce alƙibla aka yi shiru, to ana nufin qiblatul muslimin wa hiya al-ka'batul musharrafa ko Baitullahi haram, ɗakin Allah kenan mai alfarma, ɗakin Ka'aba, shine ma'anan alƙibla. Li'anna al-muslimina yastaqbilunahu wa yuwajihunahu li ada'i salawat. Sannan kuma asham, asham na gaya mana shine yankin wato a ƙasashen da Baitul Maqdis yake can. Don haka an ce mishi asham ana magana akan Baitul Maqdis ne, shine alƙiblan musulmi ta farko. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, da yake yin sallah yana kallon Baitul Maqdis ne. Daga baya sai Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, daga yanzu ka juya fuskar ka ka rinka kallon wato almasjidul haram da yake Makka.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka kuma ya zama shine alƙiblar musulmi bayan da alƙibla ɗin ta kasance Baitul Maqdis. To an dai ji waɗannan hadisai a taƙaice ko? Fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai. Na farko shine yadda yake nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi sallama yake karantar da komi. Wannan addini namu babu abin da ya bari. Shi yasa har babu wani addini a duniya, kamar yadda na faɗa ranar, ya biyo ka waje, ya za ka yi gaisuwa da mutane, ya za a yi zama in kana zaune a majalisa, idan kuma kai ne kake tafiya ka wuce mutane ya za ka yi, idan ka dawo gida ya za ka yi ka shiga gidanka, ya ake fita daga gidan, ya bi ka har ɗakinka yadda za ka kwanta ya koyar da kai, ya za a yi a dafa abinci, in an zo cin abincin ya za ka ci, da wani hannu, ta ina za ka ci, wani yawa za ka ci, wani irin zama ya kamata ka yi in za ka ci. Kai ba ma nan ba, sai bi ka har cikin banɗaki ya gaya maka yadda za ka yi, yadda za ka je ka kulle kanka ba wanda ya sani. Addini ya shiga ya raka ka can ya koya maka yadda za a yi. Ba wani abu a duniya da yake da tsari wallahi irin addinin Musulunci. Shi yasa abun godiya ga Allah ne in kai musulmi ne, amma ba kowa zai gane wannan ba sai musulmi. Allah ka shirya da al'ummar duniya. Wanda duk bai samu wannan falala ba ta daɗin addinin Musulunci, Allah ka jiyar da shi wannan daɗi ka bashi idan yana so, wanda baya so kuma ya karata. Fa'ida ta biyu ita ce wannan hadisi ko wannan hadisi ya nuna mana cewa ba a kallon alƙibla idan ka zo bawali ko idan ka zo bayan gida. Wannan makaruhi ne a wurin malamai, ba hani ba ne na haramci. Alhamdulillah. Jikumullah yuslihu balakum. Don haka ba a fuskantar alƙibla. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kallon alƙibla kuma ya hana baiwa alƙibla baya. Fa'ida ta uku ita ce wannan hadisi yana nuna mana darajar da alƙibla take da shi ne a wurin musulmi. Ita alƙiblan nan da kaga muke kallo tana da wani matsayi na musamman, kamar yadda muke girmama ɗakin Ka'aba, to haka kuma za mu girmama ta fuskar da ɗakin Ka'aban ma take. Ko baka je can ba, to ta inda ɗakin Ka'aba yake yana da wata daraja ta musamman, domin ɗaya ne daga cikin shi'ar na musulmi. Shine kullum musulmi sai ya waiwaya ya kalli wurin aƙalla sau 5, kuma ya tsaya ya ɗauki mintuna yana kallon wurin, ba zai taɓa waiwayawa ba. Wannan ya nuna wata daraja ta musamman da Allah ya ba wa wannan ɗakin da kuma ta inda ɗakin yake. Ya nuna cewa da gabas da yamma da kudu da arewa dukkansu ai ko ina fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Amma ta inda ɗakin Ka'aba yake ya fi daraja sama da sauran wuraren, saboda alfarmar ɗakin Allah yana ta wurin. Shi yasa a musulunci ake so a girmama ta jihar da ɗakin Ka'aba yake. Wannan dalilin ne yasa duk abin da yake ƙasƙanci ne ko abin da yake nuna darajar ɗan adam ta zuba, to kar mutum ya yi ta yana kallon alƙibla. Saboda abin da ya fi komi daraja a wurin ɗan adam shine yake yi yana kallon alƙibla, ita ce kuwa sallah. Mafi girman ibada da ɗan adam zai yi shine yin sallah. Mafi girman wato kusanci da bawa yake da shi ga Ubangiji shine idan ya yi sujada. To duk wannan ba a yi sai ana kallon wurin. Don haka ka girmama wannan wurin da ake kallon. Duk abin da yake kaskanci ne na ɗan adam, kar ka rinka kallon wurin kana yi. An fahimta ko? Wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kalli alƙibla kuma kana fitsari, kar ka kalli alƙibla kuma kana bayan gida. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ka sani, lokacin da za ka yi fitsari lokaci ne na Wato ƙarshen ƙasƙanci na ɗan adam, shi yasa kake kulle kanka kar a ganka. Shi yasa kuma aka ce ba ko ina za a yi ba. To kai ma kuma ka girmama ɗakin Allah, kar kana kallon sa kuma a lokacin kana yin ɗaya daga cikin wannan abun na biyan buƙata. An fahimta? Shine fiƙihun da ke cikin waɗannan hadisai. To ba wannan kaɗai ba ma, malaman fiƙihu sun fito da abubuwa da yawa da suke nuna daraja ta ɗakin Ka'aba da kuma alƙibla. Ba kawai fitsari da bayan gida ake la'akari da darajar alƙibla wajensu ba. Malamai suka dogara da hadisin Abu Huraira wanda al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin Al'ausat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna li kulli shay'in sayyida, kowane abu yana da shugabansa, wa inna sayyidal majalisi qibalatal qibla, mafi girman wurin zama shine zaman kallon alƙibla. Wannan hadisi ya al-Imam al-Haythami da al-Munziri duka sun ce hadisi ne hasan. Wannan shi yasa malamai suka ce idan ana zaune a majalisi to ka zauna, wanda ya zauna ta alƙibla ya kalli gabas ya fi sama da wanda yake kallon wani wuri daban. Ina fata ana fahimta. Shi yasa nake ganin waɗansu da yawa da suke wani kuskure. Idan aka yi sallamar sallah, ka yi sallah kana kallon ina? Alƙibla. Amma ana ida sallah kuma sai mutum ya matso sai ya juyo kuma sai ya rinka kallon mutane. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da liman ne kaɗai zai yi haka, shi ne wanda an yi sallama zai koyo. Amma kai kan in kai sallama ka tsaya a fuskan alƙiblan da kake har ka gama zikirorinka kafin ka tashi. Amma kar ka dawo ka jinginu da bango kuma kana kallon mutane. Ai kai kan zaka ci gaba da kallon alƙibla ne. Ina fata mutane su gane wannan fa'idar. Shi yasa malamai suka ce zama ma, musamman zama da yake da alaƙa da wani abu na addini, to mutum wai kalli alƙibla shi yafi mustahabbi ne saboda wannan hadisin. Sannan kuma shi yasa ka gani a musulunci abubuwa da yawa suka zo na nassi da ake girmama alƙibla. Idan mutum ya mutu, in za a sashi a kabari, ina zai kalla? Alƙibla. Idan mutum ya zo kwanciya, in zai bacci, ina zai kalla? Alƙibla. Kaga wannan duk saboda okay, an fi son haka. Kuma mutum ya kwanta ta dama. To duk abin da nassi ya zo da shi, to ana so mutum ya girmama alƙibla a kansa. Kamar yadda waɗansu malaman fiƙihu suka ce idan za ka sha Zamzam, shi ma ana so ka kalli alƙibla. So da wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas wanda Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Sunan, amma dai wannan hadisin Albani ya ce bai inganta ba a cikin Da'ifu Sunan Ibn Majah. Haka shi wannan malamai suka ce kana iya shan Zamzam ɗinka ko ina kake kallo. Sannan cin abinci da shan ruwa baya cikin abin da za a ce sai ka kalli alƙibla, ko ina ka kalla. Inda dai nassi ya zo to kana iyawa. Sannan inda nassi ya hana kar a kalli alƙibla ana yi, shi kuma sai ka kiyaye. Fa'ida ta gaba ita ce akwai waɗansu abubuwan banda bayan gida ko bawali da su ma aka hana yi ta hanyar alƙibla. Idan mutum zai ya kaucewa alƙibla kafin ya yi, ɗaya daga cikinsu shine tofa yawu. Ai tofa yawu ma kamar akwai wani abu na nuna ƙasƙanci ko? To ba a so ka tofa wa alƙibla yawu. Saboda hadisi ne da ya zo daga Hudhaifa ibn al-Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tafala tujahal qibla jaa yawmal qiyamati wa tafluhu baina ainai. Duk wanda ya tofa yawu wa alƙibla to zai zo ranar kiyama yawunsa yana kan goshinsa, yawun da ya tofa din. An gane ko? Kuma na hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'is Sagir. Don haka a riƙa kulawa duk lokacin da zaka tofa yawu, in dai kana kallon alƙibla to ka juya ta gefe sai ka tofa, ba za ka tofa wa alƙibla ba. Ina fata an gane wannan. Fa'ida ta gaba ita ce waɗansu malaman fiqh fa sun yi nisa akan maganar alƙiblan nan, har suka kuma kawo abin da bai zo a nasi ba, suka ɗora wani abin da akwai takallufi a ciki. Daga cikin malamanmu na Malikiya a cikin Hashiyatu Dasuki suka ce mutum in zai yi jima'i ma kare kalli alƙibla, ya tsaya yana duba ya kai ta ina zai yi.
Sannan malaman Hanafiya su ma sun zurfafa a wannan, suka ce kamar da yake cikin Hashiyatu Ibn Abidin cewa in mutum yana bacci ma kar ya miƙa kafa ta alƙibla. In ka zo za ka kwanta, kar kafar ka ta rinka kallon gabas. To amma wannan da yawa daga cikin malamai suka ce wannan gaskiya taklifun ne bi malam yukallifi Allahu wa rasuluhu, tunda babu wani nasi akan wannan, kuma ba a samu magabata ne suke yin haka ba. Gaskiya wannan babu wannan tsananin. Alƙibla ba a hana ka, don wasu suka ce ko tusa ya zo wa mutum inda yana kallon alƙibla ya kai kaita. To kaga wannan duk babu nasi a ciki gaskiya, wallahu alam. Muna kawo irin wannan ne saboda fa'idoji ne duka da suke da alaƙa da hadisin ko. Fa'ida ta gaba ita ce a cikin hadisin Salman mun je an hana kar mutum ya yi tsarki da ƙasa da hoge guda uku. Wannan bayani akan ladabin yadda ake yin tsarki da kuma yadda ake yin tsarki na istijmar da hoge, wannan duk yana zuwa a cikin babi na gaba, shi yasa ba za mu yi dogon bayani akai ba. Fa'ida ta gaba ita ce an hana yin tsarki da ƙashi, an hana yin tsarki da kashin dabbobi. Dalili shine hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙashinmu shine naman ƴan uwanmu aljannu, sannan kashin dabbobinmu kuma shine abincin dabbobin aljanu. Ya ce don haka kar ku sa musu ƙazanta a jiki. Idan muka ci ƙashi, lokacin da annabi sassa ya gana da aljannu ya zo tafiya, sai suka ce me za ka ba mu na guziri? Sai ce to na baku Allah ya sa muku albarka, duk ƙashin da mu muka ci muka zubar kafin ya faɗi sai Allah ya sa masa nama, sai ku ɗauka ku ci ku kuma. Sannan duk kashin dabbar mu ku kuma ku ɗauka, sai ya zama muku sabon ciyawa da za ku ba dabbobinku. Don haka ku ku rinka cin albarkan mutane, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya tabbata a haka. Don haka in ka sa ka ɓata musu, ga nama nan za su ci kuma ka sa kashi a jiki ko ka yi fitsari a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce yadda Salman ya amsa ɗin nan, ya ce ƙwarai kuwa ya koya mana ladabin da yake nuna a wannan shine ka zama kana ji da addininka, kuma duk abin da aka ce in dai annabi da ya faɗa kar ka ji kunyan faɗa. Ya ce ƙwarai kuwa ya koya mana. Don haka duk wanda ya magana ko da yana nufin kamar challenge ne ko istihza'i, kai kuma ka nuna masa kana alfahari da addininka. Don wani in ana magana akan wani abu an ce annabi ne ce, sai rinka ɓoɓɓoyewa yana kai har da suka za a duk abin da aka ce ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake fita daga bakinsa sai alheri. Duk abin da ka ji an ce annabi ne ya ce, ka faɗa wa kowaye. Sannan a fa'ida ta gaba ita ce da aka hana kar mutum ya kalli alƙibla ɗin nan, da shi da hadisin Abdullahi bin Umar da ya ce zai iya kalla, ya ake jam'i tsakaninsu? Yadda ake jam'i a tsakaninsu shine Abdullahi bin Umar ya ce na gan shi a cikin gida ne, sai na tsinkayo shi yana banɗaki, amma saman a buɗe ne amma gefen a kewaye ne da gini. Sai nuna cewa idan wurin a cikin banɗaki ne da yake da gini, to wannan ya halatta ka kalli ko ina, saboda baka kallon alƙiblar, gini ya tare ka baka kallonsa. Amma idan kana waje a fili ko a daji wanda gaban ka ba abin da ya tare, daga kai sai alƙibla kai tsaye, to kar ka yi wannan. Amma idan kana cikin wani wuri wanda wani abu ya tare ka, to wannan ya zama shamaki tsakaninka da alƙibla, ko ka tofa wa bangon ka tofa wa bishiyar ka tofa wa abin da yake gabanka ka tofa, ba wa alƙiblar ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa da tofin yawu da fitsari da bayan gida, idan kana cikin inda yake kewaye ko gabanka akwai wani shamaki, to ko ka kalli alƙibla duka babu laifi, ko ka bawa alƙibla baya babu laifi. Wannan shine abin da hadisin Abdullahi bin Umar yake koyarwa. Amma idan kana waje, to sai ka yi amfani da hadisin Salman da hadisin Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma sai ka karkata ko ta gefe ko ta gefe, amma banda ta gaba banda kuma ta baya na alƙibla. An fahimta? Ƙarin dalili akan wannan shine Abdullahi bin Umar ɗin nan an gan shi, shi da ya ruwaito wannan hadisin, sai aka gan shi ya ce na ji wasu mutane suna cewa ba a kallon alƙibla kwata-kwata kuma ba a bawa alƙibla baya. Sai ce ni na ga manzon Allah sallama ya bawa alƙibla baya, shine ya ba da wannan labarin. Sannan aka gan shi ya zo ya ɗaure raƙuminsa.
Zai yi bawali, yana ɗaure raƙumin, kuma raƙumin kuma yana ta kallon ta alƙibla ne, kuma sai ya tsuguna a bayan raƙumin yana kallon raƙumin kuma yana kallon alƙibla. Shine da aka tambaye shi ya ce ai wancan hadisin yana nufi idan kana kallon alƙibla kai tsaye ne ba abin da ya tare ka, amma in akwai shamaki a tsakaninka da alƙibla babu laifi. An fahimta? Kowa ya gane jam'i tsakanin hadisan. Sannan fa'ida ta gaba ita ce, me yasa Abdullahi bin Umar ya gano Annabi sallallahu alaihi a cikin banɗaki? Wannan fa'ida ce mai muhimmanci da take da alaka da aƙida. Don yanzu wani mara kunya ɗan Shi'a sai ya samu wannan ya ce ai Abdullahi bin Umar yana leƙen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko Abdullahi bin Umar ya ce ya hau yin wata buƙata ta sace, don haka lalura ce ta sa ya hau, kuma gidan manzan Allah ne, shi kuma ɗan gida ne domin yana auren ‘yar uwarsa. Don haka Annabi ya ba shi dama ne yake shige da fice a cikin gidansa ya hau. Sana abu na biyu, ba ya gan shi saboda yana so ya gan shi ba ne, ya yi haka ne kawai da kansa sai ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana iya faruwa da kowa. Sana abu na uku, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani abu ba. Annabi sai yana lulluɓe abinsa saboda dama koyaushe mun faɗa ko wajen wanka Annabi sai yana iya magana domin shi baya kuɓewa tsirara. Don haka bai ga wani abu wanda zai iya sa mutum ya yi tunanin wani abu na mahzur. Wannan kuma kowa ma ana iya hango shi, ga can yana tsugunne, idan dalili ya sa wani ya hau sama yana iya hango shi. Sannan abu na gaba shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallama komi nasa sai ka samu akwai albarka ta al'umma da yasa Allah zai bayyana abun saboda mutane su yi amfani da shi. Shi yasa zaka ji na Aisha ta faɗi abubuwa da yawa wanda in kai ne ko mahaifinka ba za a zo ana labari akan wannan akan ka ba, amma akan Annabi sai a faɗi yanda yake wanka, a faɗi yanda yake kaza, saboda ta ina al'umma za su samu su koyi addinin in ba a je a yayi ba. Shi yasa shi Abdullahi bin Umar yana ganin wannan sai ya haddace shi wa kansa, sai ya gane fiqihun. Sannan kuma sai ya zo yake koya mana, ashe ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda ya karantar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda shi ya amfana da wannan ilimin. Inda ba don wannan dalilin ya zo Abdullahi bin Umar ya gaya mana ba, ba wanda zai iya kawo dalili kuma ya ce har a wurin Annabi ma haka abun yake. Sannan abu na ƙarshe, inda wannan ganin kuskure ne, kuma inda wannan abun ya saba da ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu sai Allah ya sa mala'ika ya gaya masa, kuma sai ya zo ya ce me yasa kai kaza? Saboda in manzan Allah ka ce shi bai sani ba, ai Allah ya sani. Tun da kaga Allah ya yi shiru to abun mai kyau ne. Haka Abdullahi bin Umar bai yi laifi ba, ya dace da wato manufofin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara yarda gare shi. Hadisi na ƙarshe na yadda ake yin addu'ar shiga banɗaki, wannan mun karanta shi a baya, don haka ba buƙatar mu sake karanta shi yanzu, na gufuranaka, mun kuma yi bayani akan fiƙihun da yake cikinsa. Allah Ubangiji ya albarkace mu. Darasi na gaba da yardar Allah za mu shiga babi na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.